الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya, wanda cikin iko ne da rahma ta da yadda ta da ƙaddarawa ta ya ƙaddara haɗuwarmu domin ci gaban wannan daura da aka shirya a cikin wannan wata mai daraja, watan Ramadan, wadda ke gudana a cikin waɗannan kwanuka guda biyu, su ne kwanukan sati, Asabar, Lahadi. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa zan gabatar da karatu ne akan maudu'i guda biyu, wanda yau za mu fara da maudu'i ɗaya, shine muhasabatun nafs. Sai dai kamin ainihin mu shiga cikin shi littafin, akwai 'yan wasu fa'idodi da na ga cewa, ko kuma ta hanyar wasu malamai da suka ga cewa akwai buƙatar a ɗan gabatar da suwa kamin a shiga cikin littafin, ganin cewa ba a ɗan kawo su ba cikin littafin. Allah ya mana jagora. Abu na farko shine ta'arifu muhasabatun nafsi lughatan wa istilahan. Abinda ake ce ma muhasabatun nafs a yare na Larabawa da kuma bayani na ainihin malamai. Idan aka ce almuhasabatu fil lugha, ita kalmar muhasaba ga lugha suka ce masdarun, masdari ne na hasaba yuhasabu, ma'khudun min hasaba yahsibu hisaban. Kuma wannan ya samo asali ne ga faɗar Allah maɗaukakin sarki, inda Allah yake cewa: "Wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira." Wannan shine bayanin kalmar muhasaba a cikin yaren lugha na Larabawa a taƙaice kenan. Sai idan muka koma a wajen malamai na ainihin istilahi, wannan kalma a wajen malamai tana da ainihin ma'anoni daban-daban. Kalmatul muhasabati fil istilahi laha ma'anin idda. Ita wannan kalma a wajen bayanin malamai tana da ma'anoni da yawa. Minha, daga cikinsu, adda sayyi'at wa adda al'uyub, shine mutum ya zauna yana lissafa ma kansa miyagun abubuwansa da kuma miyagun ayyukansa. Adda sayyi'at, abin da malamai suke ce ma muhasaba shine mi ka zauna ka lissafa ma kanka miyagun abubuwa, kana ce ma rayuwarka, na yi kaza, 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 wanda bai da kyau. Wa addal uyub, da kuma lissafa ma kanka aibubuka, kana lissafa ma kanka aibin rayuwarka, kana lissafa ina da aibi kaza, ina da aibi kaza, ina da aibi kaza, ina da aibi kaza. Saboda cikin hikimar Ubangiji da ya yi mu 'yan Adam, za ka ga in dai mutum ba annabi ne ba, to kowane ne kai an ka bibiye ka, sai an same kana da naka aibi. In ka tashi wa kanka adalci, da kanka za ka zauna ka ga cewa lalle ina da aibi gehe kaza, lalle ina da matsala ta rayuwa gehe kaza. Za ka ga wani Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi, Yana da amana, yana da alkawali, amma sai dai ƙarya. Shi kansa ya san kai ne maƙaryaci. To kaga in ya tashi taimaka maka ne, zai tashi tsaye ya kama roƙon Allah da ganin cewa ya gyara wannan kuskuren nashi na ƙarya da yake yi. Za a ga wani shi kuma yana da amana, yana da alkawali, kuma ga gaskiya, amma sai dai mi mako mako, bai iya bada abu ne. Wani shi kuma yana iya bada abu ne, amma ɗumi. Wani shi kuma Allah ya jarabe shi da mi kwaɗai. To haka al'umma suke. To in kana son ka huta, shine ka rinka zaunawa kana wa kanka muhasaba, kana ganin cewa wai ina ne yake daidai, ina ne nake inda ba daidai ba. Shine ma'ana ta farko kenan da malamai suka ba ma'anar kalmar muhasaba: adda sayyi'ati wa adda uyub. Ka zauna kana lissafa ma kanka miyagun abubuwanka na rayuwa da kuma ayyukanka. Na biyu, an tanzura fi nafsika wa tata'ammal fiha wa ta'rif uyubaha. An tanzura fi nafsika, ka zauna kana dibo ga rayuwarka, kana rinka bibiyar rayuwarka, wa tata'ammal fiha, kana lura da ita, wa ta'rafa uyubaha, kana gane aibubbukanta, wa ta'rifu uyubaha, kana gane ainihin, kana bibiya ainihin aibubbukan rayuwarka. Kusan dai ka ga ma'anar kamar waccan, illa suna ɗan bambanci kaɗan. Domin na an tanzara fi nafsika, ka rinka zaunawa kana diban rayuwarka, kana lura da ita, domin ka gane cewa mina ne kake yi wanda a daidai, mina ne haka yi wanda ba daidai ba. Ma'ana ta uku, an yaqifa al-insan fi akhir yawmihi wa yas'ala nafsahu wa qala laha: ماذا عملت اليوم منذ استيقظت من النوم؟ أن يقف الإنسان، mutum ya, an yaqifa al-insan, mutum ya tsaya, fi akhir yaumihi, ƙarshen yininsa. Shine bayan ka gama buga-bugarka ta rayuwa, lokacin za ka bacci, sai ka zauna da rayuwarka. Wa yas'ala nafsahu, mutum ya tambayi kansa, wa qala laha, sai ce ma rayuwarsa: madha amiltu yawma, wai yau menene ke aikata? Shi zai ka tambayi rayuwarka, yau wai mina ne wai yau na aikata na alkhairi, mina ne na aikata kuma na sharri? منذ استيقظت من النوم, ke kana ce ma rayuwarka, mina ne yau ke aikata na alkhairi da wanda ba na alheri ba tun lokacin da ke halka daga bacci? Rayuwarka ce kake wa magana yanzu. Malamai suka ce wannan shi ma nau'i ne na muhasaba. Ma'ana ta huɗu, an yas'al al-insan nafsahu an kulli fi'lin yaf'alahu. Mutum ya rinka zaunawa yana tambayar rayuwarsa an kulli fi'lin yaf'alahu, akan dukkanin aikin da zai aikatawa. Ya tambayi rayuwarsa: lima fa'ala, wai don mi zan wanga aiki? Muhasaba ce. In za ka aiki, kamar za mu ji in za mu shiga nau'in muhasaba, to akwai buƙatar in za ka yi aiki ka rinka tambayar rayuwarka, wai don mi za ka yi wannan aikin? Wannan aikin don wa za ka yi shi? Sannan kuma idan ka aikata, to don wa kuma ka aikata shi? Sai mala ya ce, fa in kana lillahi madha fihi, idan ya kasance ka binciki rayuwarka ka ga cewa wannan aikin za ka yi shi ne don Allah, to madha fihi, sai ka ci gaba da yinsa. Wa in kana li ghairillah, in kuma ka binciki rayuwarka ka ga cewa wannan aiki kamar riya ta shiga ciki, imtana anhu, sai mutum ya hana rayuwarsa da gare sa. Malamai suka ce wannan shi ma wani nau'i ne na muhasaba. Kamar yadda muka kawo cewa ita kalmar muhasaba a cikin bayanin malamai tana da ma'anoni daban-daban, illa dai waɗannan guda huɗu mun taƙaitu ne a kansu, ganin cewa wannan majal ɗin, wannan matakin ba wai mataki ne wanda za a cewa komai sai an kawo ba. Abu na biyu, gaba ta biyu, shine anwa'ul muhasaba, nau'ukan muhasaba. Wa muhasabatun nafsi nau'ani. Malamai suka ce muhasaba ta rayuwa nau'i nau'i biyu ce: nau'un qabla al'amali wa nau'un ba'da al'amali. Akwai nau'i na muhasaba wanda ake buƙata mutum yayi kamin ya yi aiki, sannan akwai kuma nau'in muhasaba bayan ka yi aiki. Kamin ka yi aiki shine ka zauna ka wa kanka muhasaba cewa Wai wannan aiki zan yi, don wa zan yi shi? Idan na yi shi kuma, wani irin sakamako zan samu? Ta gehen abin da ya shahi aikin da ya shahi tsakaninka da Ubangiji kenan. To ko ta gehen tsakaninka da mutane ana muhasaba. Shine in kana cikin al'umma, ka zauna, in za ka magana, ka tsaya ka yi nazari, ka ga cewa shin wai ga magana in ni ta, wai wani irin abu za ta jawo wa? Wannan magana in ni ta, wani irin alheri za ta jawo, ko wani irin shiri za ta jawo ga kanka da kuma al'ummar da ake tare da suwa? Kaga nau'in qabla al'amali kenan. Wa nau'in ba'da al'amali, shi kuma bayan kayi aiki akwai buƙatar shi ma ka zauna ka bibi rayuwarka, ga cewa wai wannan aikin da ka yi, wannan aikin ya yi daidai da irin aikin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so, ya yi daidai da irin aikin da manzon sallama ya yi umarni a yi ko ya yi. Malamai suka ce to wannan su ne nau'in muhasaba guda biyu. Sai abu na gaba, aqsamun nafs, a kashe-kashen rayuwa. Dama in muka diba, kalma biyu ce aka haɗe waje guda, muhasabatun nafs ce, muhasabatun nafs. Kaga akwai buƙatar ma'anar muhasaba, sannan da kuma ita kanta rayuwa, mece ce rayuwa? Malamai suka ce lin nafsi salasatu aqsam, ita rayuwa ta kasu kashi uku. Rayuwa kashi uku ce, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki duka ya kawo wannan nau'in uku a cikin littafinsa mai girma. Na farko gashi na inda Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa akwai wanda, kamar yadda malam ya kawo, annafsul mutma'inna, akwai annafsul lawwama, akwai nafsul ammaratun bisu. Su ne nau'in rayuwa guda uku. Na farko annafsul mutma'inna, ita ce da Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke rayuwa wadda ke cike da natsuwa. Allah yake cewa irji'i ila rabbiki, ki koma zuwa ga ubangijinki, radiyatan mardiya, kina ainihin yaddadda kuma abin yadda ma, abinda Allah Maɗaukakin Sarki zai baki na sakamako za ki yadda da shiya, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yadda da kiya. Fadkhuli fi ibadi, Allah yana cewa ki shiga cikin bayina, wadkhuli jannati, sannan kuma ki shiga a cikin aljannata. Na biyu annafsul lawwama, rayuwa wadda take mai ainihin zargi, kamar yadda za mu ji bayanin malamai ƙarƙashin fassara waɗannan ayoyi ɗin. Allah Maɗaukakin Sarki na cewa la uqsimu bi yawmil qiyama. Wannan lamun, wasu malamai sun ce lamun ce ta ziyada, cewa ai uqsimu bi yawmil qiyama, Allah ya ce ina rantsuwa da ranar alkiyama. Wasu malamai suka ce a'a, tana daidai matsayinta. Allah yana cewa la uqsimu bi yawmil qiyama, ai ba sai na rantse ba dan adam ba da ainihin ranar alkiyama. Dan adam in dai mai hankali ne, lalle ya san cewa alkiyama tana nan tahi, tunda ya tashi bai ga kaka ne, bai ga kakan kaka ne ba, ya ga wani ya mutu, ya ga wani ya mutu, ya ga wani ya mutu, bai dawo ba. To lalle in dai yana da hankali ya san cewa alkiyama tana nan tahi. Wala uqsim bin nafsil lawwama. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ba sai na rantse da rayuwa take mai zargi ba. Idan ka diba, Imamu Hassan al-Basri ya ce Allah Maɗaukakin Sarki ya rantse da alƙiyama amma bai rantse da nafsul lawwama ba. Inda Imamu Qatada shi kuma sai ce a'a, dukkaninsu Allah ya rantse da su, duk rantsuwa ce Allah yake yi da su. Amma Hassan al-Basri cewa ya la uqsim bi yawmil qiyama wa la uqsim bin nafsil lawwama, to Allah ya rantse da alƙiyama ne kawai, amma bai yi rantsuwa da ainihin rayuwa wadda take mai zargi ba. Imamu Qatada ya ce a'a, gaba ɗaya dukkaninsu waɗannan da alƙiyama da ainihin rayuwa wadda take mai zargi, duk Allah ya rantse da su. Sai Allah yake cewa ayahsabul insan, shi mutum yana zaton allan najma'a idamahu, ba za mu tattara ƙasansa ba bayan ya mutu ya koma tsoka ta duk ta ainihin jaye daga ƙasan jiki ne, ƙasan jikin nashi ma duka sun ɓace. To yana zaton cewa ba za mu tattara su ba? Bala, Allah ya ce a'a, qadirina ala an nusawwiya banana. Allah ya ce masu iko muke akan mu daidaita ainihin duk ƙasa ne, ba wai ƙasan ɗaya ba, banana, har da 'yan yatsunsa, har da yatsu ne sai mun tattara, balantana ma ƙasan jikinsa. Na uku shine nafsul Ammaratun bisu, an-nafsul ammaratun bisu, a rayuwa wadda ke umarni da ainihin mugun abu. Allah shi kare mu da gare ta. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, inda ana ba mu labari da abin da ya faru da matar sarkin nan, wadda abin da ya faru tsakaninta da Annabi Yusuf, take cewa: "Wa ma ubarri'u nafsi", ai ba ni iya barrantar da rayuwata. Wannan wata alama ce ta nuna cewa ɗan adam ba zai iya barrantar da rayuwarsa ba, sai dai ta hanyar roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ainihin gyara maka rayuwarka. Amma in don dai kai da kanka, ba za ka iya barrantar da rayuwarka ba. Inna nafsa la'ammaratun bisu, ita rayuwa tana yin umarni ne da mugun abu, illa ma rahima rabbi, sai wanda Ubangiji ya yi masa rahama. Ubangiji Allah kai mana rahama. Inna rabbi ghafurur rahim, lalle Ubangiji na mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne. Wayannan ayoyi kaɗan daga cikin abin da malamai suka yi bayani a kansu. Na farko, nafsul mutma'inna. Idan ka diba a cikin tafsirin Ibn Kasir, ya ce: nafsul mutma'inna fa nafsu idza sakanat ila Allah subhanahu wa ta'ala, rayuwa idan ta samu natsuwa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, wa tama'annat bi zikrillah, sannan ta natsu da ambaton Allah, wa anabat ilaihi, ta koma zuwa ga Ubangiji, washtaqat ila liqa'ihi, sannan tana kuma kwaɗayi, tana murna na ta ga ta haɗu da Ubangijinta, fahiyar nafsul mutma'inna. To wannan ita ce rayuwa wadda take mai natsuwa ce, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ke cewa: "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Lalle da ambaton Allah ne zukata suke samun natsuwa. Wa hiya allati yuqalu laha inda alwafat. Ita wannan rayuwa almutma'inna ita ce wadda ake ce mata a lokacin cikawa, ake cewa: "Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna", ya ke wannan rayuwa wadda ke cike da natsuwa, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Na biyu, nafsul lawwama. Imamu Hassan al-Basri, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa: "Innal mu'mina ma tarahu illa yalumu nafsahu da'iman." Lalle mai imani ba za ka gane shi ba illa face yana zargin rayuwarsa koyaushe, yana ce ma rayuwarsa: "Lima fa'alti kaza, wa lima fa'alti kaza, wa lima qulti kaza, wa lima qulti kaza, wa lima lam taf'ali kaza?" Imamu Hassan al-Basri ya ce: innal mu'mina, mai imani za ka gane shi koyaushe yana zargin rayuwarsa, yana zargin rayuwarsa: wai missa ki ce kaza? Me yasa baki ce kaza ba? Me yasa ki aikata kaza? Me yasa baki aikata kaza ba? Ya ce wannan shine abin da Allah maɗaukin sarki ke nihi da cewa nafsul lawwama, rayuwa take mai zargin kanta. Wa innal fajira, shi ko fajiri, yamdi bi nafsihi, yana zarcewa da rayuwarsa kawai, sa gaba ne ya kai, wala yalumu nafsahu, baya ainihin zargin rayuwarsa, fi kulli sha'anihi, a cikin dukkanin sha'aninsa. Da kaga mutum bai zargin rayuwa tai, sai dai zargin rayuwar al'umma. Kullum ya zauna, wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza, shi baya ran da zai zauna wa ya zargi rayuwa tai. Imamu Hassan al-Basri ya ce to wannan fajiri ne. Don kuma kamar yadda za mu ji, alama ta masu imani shine suna zaunawa su suna diba ma kansu aibubukan su, ba wai suna diban aibubukan wasu ba. Kamar yadda Muhammad Salih al-Munajji hafizahullahu yake cewa, zaka ga wani ka annahu kharra minas sama, kamar ya taka ya je sama ya ga littahi ne, ya ga cewa shi dan aljanna ne. Ya zauna, fulanun fulanun munafiqun, fulanun kazibun, ya zauna, fulanun fajirun, bai da aiki in ya zauna, wani munafiki ne, wani shege ne, wani dan iska ne. In almajiri ya wuce a ce kaga shago almajirin ga ma shegin girman ka. In mai kuɗi ne a ce kaga shago masu kuɗin ga. Kowa bai hita gare shi. To da kaga mutum haka nan, yana da alamun minahici, Allah ya kare mu. Na uku, inda Allah maɗaukakin sarki ke cewa annafsul ammaratu bisu, kamar yadda idan ka diba tafsirin Nasir Sa'adi yake cewa fa idza kana halun nafsi kadhalika, idan ya kasance halin rayuwa haka ne, akwai rayuwa take ammaratun bisu, fala budda lil insan, To ba makawa ko ga mutum an ya kuma biddu'a, ya miƙe da yin addu'a. In dai hatto rayuwa tana umurtar mutum da mugun abu, to ya ko kamata ko ya zan wajibi ga mutum mai hankali da ya tashi tsaye yana rinka roƙon rayuwa, ya rinka roƙon Allah ya gyara mai rayuwa ce. Kamar yadda manzo Allah sallama an ruwaito cewa daga cikin addu'o'in da yake yi yana yawaita Allahumma ya musarrafal qulubi sarrif qalbi ala ta'atika. Wata riwaya Allahumma ya muqallibal qulubi qallib qalbi ala ta'atika. Manzo Allah sallama yana yawaita cewa ya Allah, kai ne mai jujjuya zukata, Allah ka juya min zuciyata zuwa ya da'a. To in manzo Allah sallama zai yawaita wannan addu'a, to ina ta da muwa? Kaga mu muka yi dacewa da mu yawaita wannan addu'a. Saboda mi? Inna nafsa la'ammaratu bisu, rayuwa tana umurtar mutum ne zuwa ga ainihin mugun abu, sai wanda Allah ya wa rahama. Allah kai mana rahama. Wannan yana nuni kamar yadda malamai suka ce akan cewa lalle rayuwa kashi uku ce, kamar yadda muka karanta: akwai nafsul muqma'inna, akwai nafsul lawwama, akwai nafsun ammaratun bisu. Saboda haka zaka ga ku rayuwar ɗan adam tana canzawa, taratan hakaza wa taratan hakaza. Za ka ga rayuwar ɗan adam wata rana ta umarce shi da abun alheri, wata rana kuma ta umarce shi da mugun abu. Shine malamai suka ce wata rana tana nan matsayin ta muqma'inna, wata rana kuma tana nan allawama, wata rana tana ammaratun bisu. Haka rayuwar ɗan adam take, tana jujjuyawa ne akan waɗannan abubuwan guda uku. Wani lokaci tana muqma'inna, wani lokaci tana lawama, wani lokaci kuma tana mai ammaratun bisu. Malamai suka ce amma cikin waɗannan nau'in na rayuka guda uku, to nau'i biyu su ne Allah maɗaukakin sarki yake so, mutuma'inna da allawama, wadda take mai natsuwa, wadda take biyar sunna, take biyar karantarwar manzo sallama, kuma take biya ainihin koyo shi, take neman ina ne ake karanta Alƙur'ani ko kuma ta karanta. Sannan da wadda ke zargin kanta cewa ta yi kaza wanda ba daidai ba, ta yi kaza wanda ba daidai ba. Amma ita kuma ta uku ɗin, ammaratun bisu, to Allah maɗaukakin sarki bai son ta, Allah ya kare mu daga gare ta. Abu na gaba, maratib muhasabatun nafs, matakai na ainihin wa rayuwa muhasaba. Lil muhasabatin nafsi maratibun, wa rayuwa muhasaba suna da matakai. Akwai matakai nawa rayuwa muhasaba. Minha, daga cikin su, al muhasabatu bainal insani wa rabbi. Na farko, mutum ya kasance yawa kansa muhasaba tsakaninsa da ubangijinsa. Ka zauna kana wa kanka muhasaba tsakaninka da Ubangijinka. Wa hadhihi hiya muhasabatul kubra, wannan ita ce muhasaba mai girma. Ai ma'ana al muhasabatu fil fara'id shine ka rinka wa kanka muhasaba ga ainihin abubuwan da Allah madaukakin sarki ya dora ma. Ma'ana shine ka rinka zauna ka wa kanka muhasaba ga irin abubuwan da Allah ya dora ma. Misali shine mu duba sallah, ka zauna kan kawa kanka muhasaba, wai sallolin nan guda biyar da Allah ya dora ma, kana kiyaye su ko yadda ya dace ko ba kiyaye su yadda ya dace? Sannan ka zauna ka wa kanka muhasaba, yanzu ga muna cikin watan Ramadan, sai ka wa kanka muhasaba, yanzu da Ramadanin bara ina ne ka samu matsaloli, menene abba ka yi ba wanda ake buƙata cikin Ramadan wanda ya kamata a ce mai azumi yayi? Sai a ga cewa bana ka tashi ka jajirce ka yi, ka ga cewa in ma ka yi in bara, bana ka wuce yadda ka yi bara ɗin. Kaga muhasabatun fil fara'id kenan. Haka nan ga abin da ya shahi irin sauran ayyuka waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ɗora mu bawa. Ma'ana dai, abu na farko, ana son bawa ya kasance yana wa kansa muhasaba tsakani ne da ubangijinsa. Abin da Allah ya ɗora masa, ya rinka bibiyar zuciyarsa ya gan cewa wai abin da Allah ya ɗora mai ya kiyaye ko bai kiyaye ba. Na biyu, al-muhasabatu bainal insani wan nas, mutum ya kasance ya wa kansa hisabi tsakani ne da mutane yan uwansa. Wa yastamilu hadha, wannan ya ƙunshi fi ta'allumi wa ta'lim, wajen karatu da karantarwa. Idan kana karatu, ɗalibi kake ku, to kawa kanka muhasaba, yaya kake da ainihin malamanka, yaya kake da malamanka masu koyar da kai, kana da mutunci, kana mutunta su ko baka mutunta su? Sannan idan mai karantarwa kake, kawa kanka muhasaba, ɗalibai na da nake karantarwa, Yaya mu'amala ta take tsakanina da suwa? Haka nan a wajen kasuwanci, in ɗan kasuwa kake, wajen sayi da sayarwa, ka kasance ka wa kanka muhasaba: yaya nake wai tsakanina da ainihin kwastomomina waɗanda ke zuwa sayayya a wurina? Ina da kyautata mu'amala ta tsakanin da su ko ban kyautata mu'amala ta da su? Wannan duk wani nau'i ne muhasaba. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare sa yana cewa: rahimallahu abdan, Allah maɗaukakin sarki ya ji kan bawan da samhan idza ba'a, mai sauƙi idan zai sayar, idan za aka zo sayan abu gare shi yana sauƙi, yana sauwaƙawa. Manzo Allah sallama ya ce samhan idza ishtara, Allah ya ji kan bawan da ya kasance kuma mai sauƙi wanda idan zai sayi, in zai sayarwa yana sauwaƙawa, in kuma zai saye yana sauwaƙawa. Yaya za ka sauƙi wajen saye? Shine idan za ka sayan abun mutum, ka saye yadda shi ma zai samu. Ba wai ka in za ka saiwa ba ka yi tsada, amma in za ka saye ga wani sun ka kai sai ka kada shi warwas, eh, sai ka ga cewa gaba ɗaya abin nan da ka saye ka tabbatar da cewa ka kada shi liga-liga, kai kuma ka tai ka ci riba sama. Wannan ba ɗabi'a ba ce. Ɗan kasuwar da a haka nan akwai buƙatar yawa kai ne muhasaba ya gyara. Samhan idza qada, samhan idza iqtada. Sannan kuma mai sauƙi idan zai biya bashi, kuma mai sauƙi wanda idan kuma shine ya ainihin ba da bashi aka je za a karɓo, kuma yana ce ma yara ne su sawwaƙa, kar su tsananta ma wanda za su karɓo bashin a gare sa. Wannan hadisi, kamar da muka gani, Bukhari ya rawaito shi, hadisi na 2076. Na uku, almuhasabatu bainal insani wa ahli. Mutum ya kasance mai muhasaba tsakani ne, yawa kai ne hisabi zama ne da iyali ne. Ka rinka wa kanka muhasaba, kana wa kanka hisabi: yaya nake zaune da iyalina? Saboda manzo Allah sallama yana cewa khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Manzo Allah ya ce hiyayye hiyayye daga cikin ku shine wanda yake hiyayye ga iyalinsa. Manzo Allah ya ce ni ne hiyayye, ni ne mafi alkhairi ga iyalina. Wai ma'ana, kaka kasance al'umma na yabonka waje, amma iyalinka na kuka da kai. Wanda yake zaka ga yau da yawa zaka samu al'ummar mu irin rayuwar da muke yi. Wani in ka gane shi waje yana haba haba da al'umma, assalamu alaikum alaikum, in ka gane shi kana da shi as na Abubakar na ga al'umma, amma cikin gida ne babu daɗi tsakani da iyali ne. Subhanallah. Akwai wanda ya ka ce min, don Allah malam, ka taimaka ka roƙa ka wa babanmu wa'azi. Ni ce na mi? Ya ce to wallahi malam, in swahiya ta yi za mu taya a makaranta, in mun ka zo za mu gaishe shi, bai bari mu shiga cikin ɗaki mu gaishe, sai dai bakin labule nan za a gaishe shi. In ka gaishe shi sai ce me an ka yi, ka faɗa mai abin da an kai, sai jo yan kuɗi ne na tara ko wani abu, sai jo homa. Ni ce to uwayen ku duk mata biyu ga uwayen ku mata. Ya ce oh, ya ce wallahi ko wallahi su sai dai bakin labule ne so yi magana. Amma wallahi al'azim, inda zan gaya muku shi da sai kawai mamaki, in ya fito ga haya, assalamu alaikum, haba haba da mutane, amma cikin gida ne babu mu'amala mai kyau tsakanin da iyali ne. To wannan wani nau'i ne na muhasaba wanda ya kasance mutum ya zauna yawa kai ne hisabi tsakanin da iyali. Duk mai iyali ya fi kowa sanin yadda yake da iyali ne. Kamar rayuwa ce, kowa ya fi kowa sanin kai ne da rayuwa ce, ko ba haka ba? To haka nan duk mai iyali ya fi kowa sanin yadda yake zaune da iyalinsa. Allah ya ba mu ikon kyautawa ga iyalinmu. Na huɗu, almuhasabatu bainal insani wa nafsihi. Mutum ya wa kai ne muhasaba, muhasaba tsakanin mutum da rayuwarsa. Ana buƙatar karan kanka kai ɗan adam ka zauna ka wa kanka mi, ka wa kanka hisabi da rayuwarka, ka rinka bibiyar rayuwarka, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ke cewa wannan aya: inna nafsa la'amaratun bisu'i illa man rahim. Haka aya ga take, illa man rahima ko illa ma rahima rabbi. Na'am. Na biyar, almuhasabatu bainal insani wan nasi ajma'in.
Mutum ya kasance ya wa kai ne hisabi tsakanin ne da mutane baki ɗaya, liƙaulihi sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗan manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare sa yake cewa: "Inna ahabbakum minni wa aqrabakum minni majlisan ahasanakum akhlaqi." Mafi soyuwarku a wurina, kuma waɗanda suke kusanci a wurina daga cikinku, kuma waɗanda suke kusa da ni, ga mazaunina ga mazauninsu gobe alkiyama, manzo Allah ce su ne masu kyawun ɗabi'u. Ma'ana kaga shine kawa kanka muhasaba, kawa kanka hisabi, yaya mu'amala ka take da mutane. Kakka kasance mutane ko buɗe baki, wancan ya faɗi mugun abunka, wancan ya faɗi mugun abunka, wancan ya faɗi mugun abunka. A ya kamata in an samu mutum guda ya faɗi mugun abunka, kila a samu mutum 10 su faɗi alkhairinka. Bai yiwuwa kan a ce kowa ya faɗi alherinka. Duk yadda ka yi, duk yadda ka yi, sai wani ya kayi mai ba daidai ba. Amma dai abin da aka so a samu rinjaye. Abu na gaba, wa qala fadilatu Sheikh Muhammad Salih al-Munajjid hafizahullah, yake cewa muhasabatun nafsi, ita wa rayuwa hisabi, tariqatul mu'minin, hanya ce ta masu imani, sifatun min sifatil mu'minin, kuma siffa ce daga cikin siffofin masu imani, unwanul khashi'in, kuma symbol ne, adireshi ne na masu tsoron Allah. In kana son ka gane mai tsoron Allah, to shine wanda ke zaunawa yana bibiyar rayuwarsa, wanda ke zaunawa yana wa kansa hisabi, shine mi mai ainihin tsoron Allah. Alama ce ta tsoron Allah ka ga mutum yana zaunawa yana bibiyar rayuwarsa. Wa yaqulu aidan, kuma ya ce: fal mu'minul muttaqi li rabbih, mai imani wanda ke tsoron ubangijinsa, muhasibun li nafsihi, yana wa kansa hisabi, mustaghfirun li zambihi, yana nema ma kansa gafarar Ubangiji, yana neman gafarar zunubansa, yana neman Allah ya gafarta masa zunubansa. Hassan al-Basri rahimahullahu yake cewa al-mu'min qawwamun ala nafsihi, mai imani qawwamun ala nafsihi. Kaga sigatul mubalagha, qawwam, al-mu'min, mai imani, qawwamun ala nafsihi, yana tsaye akan rayuwarsa, yuhasibuha, yana mata hisabi. Mai imani kullun, kaga sai aka kawo shi qawwam, kullun yana nan tsaye da rayuwarsa, yana bibiyar rayuwarsa, yana bibiyar rayuwarsa. Fa innal munafiqa, amma kaga munafiki, qawwamun ala hisabi ghairihi, yana tsaye da wa wasu hisabi. Subhanallah, da kaga mutum bai da ɗabi'a sai wa mutane hisabi, to yana da alamar minahici. Allah ya kare mu. Da kaga mutum ya zauna, wane kaza ya kai, wane kaza ya kai, wane kaza ya kai, amma shi bai da ranar zai zaunawa shi ya ambata ma kai ne lehi ne, sai dai kullum ya zauna wane kaza, wane kaza, wane kaza, to wannan yana da alamun minahici. Fa innal munafiqa qawwamun ala hisabi ghairihi, minahiki tsaye yake da wa wani hisabi, shi kullum wa mutane hisabi ya kai. Allah ya ji kan Isa Ali Fantayin, ba don ya rasu ba, tafsiri ne na ranar farko ina ji ne yana lissaho wasu bayan Allah waɗanda sun ɗauki nauyin tafsirinsa. Sai daga cikin wanda ya kawo ya ce akwai cikin wanda ya ɗauki tafsirin ya ce yana labarin yanzu haka ya sai abinci na wajen naira miliyan 100 arba bayan Allah. Ya ce to amma yanzu wannan can shi ko kwabo bai cire ba domin ya sai wani abu ya taimaka mutane, amma kuma irin waɗanga ya kawai hisabi yana cewa ka yan biɗan yabo ne, ai kaza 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 kaza, bai yi ba, amma sai zauna yana wasu hisabi. To alama ce ta minahici, Allah ya kare mu. Wa qala Malik bin Dinar, Malik bin Dinar rahimahullahu ta'ala yake cewa rahimallahu abdan, Allah ya ji kan bawan da qala li nafsihi, ya ce ma rayuwarsa, alasti sahibatu kaza wa kaza, shin ba ke ce ma'abuciya kaza da kaza ba? Alasti sahibatu kaza wa kaza, ba ke ce ma'abuciya kaza da kaza ba? Wai abin da ya kani, Allah ya ji kan bawan da ya zauna yana wa rayuwarsa hada. Ha, wai ba ke ce jiya ki zauna ba ki ce ai wane kaza ya kai, wane kaza ya kai, wane kaza ya kai, wane kaza ya kai. Alasti sahibatu dhanbu kaza, ba ke ce ma'abuciya zunubin kaza da kaza ba? Wa hadha naw'un min anwa'i muhasabatun nafs, wannan wani nau'i ne daga cikin nau'in muhasaba Ta rayuwa. Wani nau'i ne daga cikin nau'in wa rayuwa hisabi. Imam Ibn Qayyim al-Jauzi, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa inna sa'ira amradul qalb, lalle mafi yawan cututtukan, mafi yawan rashin lafiyar zuciya, tunsha'u min janibin nafs, suna ɓuɓɓugowa ne daga ainihin gehen rayuwa. Amradul qalb, akwai amradul qalb, cututtukan zuciya, su ne kawai minahici, kamar ƙarya, kamar ruwa, kamar giba, kamar mako, kamar kwaɗai, kamar rashin al'iffa, kamewa ko kamar hasada, ga sunan dai alhiƙin. Amradul qalb suna da yawa. To Imamu Ibn Qayyim al-Jawziya yake cewa inna sa'ira amradul qalb tunsha'u min janibin nafs, mahi yawan cututtukan zuciya duka suna haituwa ne daga mi? Daga ainihin zuciya. Mafi yawan cututtukan rayuwa, afwan, suna haituwa ne daga ainihin zuciya. Fa nafsu hiya markazul khairi wa sharri. Zuciya ko rayuwa ita ce hilikwata ko markaz, ita ce hilikwata ta ainihin alkhairi da sharri. In kana biɗar matattara ta alkhairi da sharri, ita ce zuciya. In ka ga mutum na aikata alkhairi, to zuciya ta ce an mai kyau. In ka ga mutum na mugun abu, zuciya ce. Domin kamar yadda wani magabaci yake cewa, zuciya ita ce an matsayin sarki a cikin gaban ɗan adam, su kuma gaɓɓai matsayin sarakuna suke. Idan zuciya ta gyaru, to za a ga ainihin gaɓoɓi sun gyaru. Idan kuma zuciya ta lalace, to za a gaɓoɓin sun lalace. Allah shi kare mu. Kuma wannan ai bayyane yake, saboda hadisi manzon sallama da yake cewa lalle cikin jikin ɗan adam akwai tsoka. Wannan tsoka idan ta gyaru, jikin ɗan adam ya gyaru. Idan kuma ta lalace, jikin ɗan adam ya lalace. Allah shi gyara mana zukatanmu. Imam Hassan al-Basri, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa innal abda, lalle bawa, la yazalu bi khairin, ba zai gushe ba yana mai samun alkhairin Ubangiji, ma kana wa'izan min nafsihi, idan ya kasance yana wa rayuwarsa wa'azi. Matukar mutum ya kasance yana wa rayuwarsa wa'azi, wallahi ba zai gushe ba yana mai samun alkhairin Ubangiji. Wa kanat hisabatu min himmatihi, ya kasance hisabin rayuwarsa shine himmarsa. Shi kullun wa rayuwarsa hisabi, kullun wa rayuwarsa hisabi, kullun wa rayuwarsa hisabi, shi yasa gaba, ba wai zaunawa yawa wasu hisabi ba. To idan mutum ya kasance haka, ba zai gushe da alkhairi ba. Za a koyaushe yana samun alkhairin Ubangiji, ma'ana za a koyaushe yana ƙoƙarin gyara ayyukansa. Amma duk mutum ya zauna bai da aiki sai wa wasu hisabi, to lallai alama ce ta in ba Allah ya tsare shi ba zai ƙarshen ƙwarai ba. Yakunu alkhairu bil mar'i ala qadri muhasabati li nafsihi. Alkhairi yana kasancewa ga bawa gwalgwadon yadda ya kasance yana wa kansa muhasaba. Wa yafutu alkhair min al mar'i bi qadri muhasabati li nafsihi. Sannan alkhairi na kucce ma bawa gwalgwadon yadda bawa ya kasance yana ainihin barin wa kansa hisabi. Mutum yana samun alkhairi ne gwalgwadon yadda yake bibiyar rayuwarsa, yake ganin cewa ina ne yake da rangwame, ina ne yake da ba daidai ba, ina ne daidai, ina ne yake inda ba daidai ba. Abu na gaba, ayatul muhasaba, ayoyin muhasaba. Kaɗan daga cikin ayoyi, ayatul muhasabatu kathiratun, ayoyin muhasaba, ayoyin da Allah maɗaukin sarki yake tunatar da ɗan adam akan ya tashewa kansa hisabi, suna da yawa. Minha, daga cikinsu, Allah maɗaukin sarki na cewa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Allah yake cewa afa hasibtum, shin wai kuna zaton, ya ku ‘yan adam, kuna zaton annama khalaqnakum abatha, mun halicce ku ne haka don ɗaya wasa, mun halicce ku ne don ɗaya ga banza? A'a, wa an kuna zaton cewa wa annakum, cewa ku, ilaina la turja'un, ay la turja'una ilaina, kuna zaton cewa ba za ku dawo ne a wurinmu ba? Kun ɗaya zo duniya ne, mun halicce ku ɗaya ne duniya, ku zo kawai ku sheƙi aya shikenan? A'a, lallai ku sani cewa za ku koma wajenmu. Kaga wannan aya Aya ce wadda ke nuna cewa akan ɗan adam yawa kansa hisabi akan cewa lalle ba makawa sai ya koma wajen Ubangiji. Allah Maɗaukakin sarki wani wuri yana cewa yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wallahu ra'ufun bil ibad. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ranar alkiyama, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat, ranar da kowace rayuwa za ta samu abin da ta aikata, min khairin, na alkhairi, muhdara, an halarto mata da shiya, wa ma amilat, da kuma abin ta aikata na min su'in, na mugun abu. Sai malami suka ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin wa ma amilat min su'in muhdara, ranar da kowace rayuwa za ta samu abin ta aikata min khairin, na alkhairi, wa ma amilat min su'in, da abin ta aikata na mugun abu, muhdara, gashi nan an halarto mata da shiya. Ma'ana cewa gobe alkiyama kowa za a halarto mai abin da ya gabatar. In na alkhairi ne za a halarto ma da shiya, in kuma na sharri ne za a halarto ma dan adam da shiya. To a wannan lokaci wanda aka bijiro mai da ainihin mugun abunsa, Allah ya ce tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Rayuwar da aka bijiro mata ta ga mugun abinta ya yawa, za ta yi gurin cewa law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, kai ina ma dai a ce tsakaninta da ainihin wannan rana akwai ainihin zango mai tsawo, tsakaninta da mugun abinta ina ma dai a ce akwai zango mai tsawo, wai ma'ana ina ma dai a ce akwai sauran kwanuka domin ya gyara. Ina wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah yana tsawatar muku kansa, ma'ana Allah yana muku gargaɗi da ainihin kansa akan cewa ku sani akwai aiki gaban ku, za a halarto muku da duk abin da kuka aikata. Wallahu ra'ufun, Allah mai rangwame ne, mai tausayi ne, bil ibadi, ga bayansa. Allah ka tausaya mana. Wa qala ta'ala, wani wuri Allah madaukakin sarki ke cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Wattaqu yawman, ku ji tsoron wani yini. Sai aka kawo shi na kira, yawman, wani yini, baka san yaushe wannan yini zai zo ba. Akwai malaman suka ce yawman ana maganan ya ranar alkiyama, wasu na ce a yawman shine ranar da dai zaka mutu, domin da an riga an saka cikin kabari ai kai alkiyama ka ta riga ta tsayu. Wattaqu yawman, ku ji tsoron wani yini, amma fassara mahi inganci ranar alkiyama ake nufi. Wattaqu yawman, ku ji tsoron wani yini, turja'una fihi ila Allah, wanda za a maishe ku a cikinsa a wajen Ubangiji. Turja'una fihi ila Allah, ku diba ku gani fa, ba cewa an kai ba wanda za ka koma, tarji'u fihi ila Allah, wanda kai za ka koma, ba wai kai adda damu ko turja'una, maishe ku za a yi. Allah ya ji kan Dr. Ahmad Bamba BUK da ya zo fassara wagga aya turja'una fihi ila Allah, ya ce ya kai shugaban ƙasa, ka tsaya wallahi ka yi adalci, domin mai da kai za a yi wajen Ubangiji, ba wai rubuta za kai garan da haka sun hukuma ba. Ya ce ya kai gwamna, ka ji tsoron Allah, ka yi adalci, ka ji abin da Allah ce turja'una fihi ila Allah, mai sheka za a yi, ba wai ga ka ga mulkin duniya ya ja ka kai tunanin appointment za a baka sai ran da ka ga dama hukuma. Wattaqu yawman, ku ji tsoron wani yini, turja'una fihi ila Allah, wanda za a maishe ku a cikin sa a wajen Ubangiji. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma amilat, sannan a cika ma kowace rayuwa abin da ta aikata, wa hum la yuzlamun, su bayi su san cewa ba za a zalunce su ba. Ma'ana abin da ka gani gobe alkiyama shine abin da ka aikata, Allah Maɗaukakin sarki baya zalunci. Wannan aya idan muka diba cikin magabata, akwai wani Abdullahi bin Jubair radiyallahu anhu, ya zo wata rana yana ƙiyamun laili yana karanta ta. A lokacin da ya kawo yana karanta ta, falam yazil yukarrirha, bai gushe ba yana maimaita ta, yabki, yana kuka, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Yana ta maimaita ta tun harkon dare har zuwa ƙarshen dare yana kuka. Menene? Muhasaba ce kawa kansa. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Kaga wannan aya da ire-irenta suna da matukan muhimmanci akan cewa mutum ya rinka kula da suwa, cewa akwai ranar za a maishe ka wajen Ubangiji. Wani wuri Allah maɗaukakin sarki ke cewa wudi alkitab, za a zo a aza littafi gobe alkiyama.
Ma'ana za a zo ma bayi da littafansu, kowa za a zo mai da littafinsa. To a daidai wani lokaci fataral mujrimina, za ka ga mujrimai waɗanda suke ba su bi Allah ba, mushfiqina mimma fihi, suna ainihin masu tsoro da abin da a cikin littafinsu, suna tsoron littafinsu. Ka duba ga kowane nau'in duniya, in aka ce za a hidda result, wanda ya san bai yi abin ƙwarai ba, to shakka ya kai da an ce an saki result, kila ma sai ciki ne ya murɗa, domin tsoron ya kai ya ga F. Amma wanda ya san ya yi abin ƙwarai, har shauƙin ya kai a hitar. Allah ya ce wa yaquluna, suna cewa ya wailatana, kai can mu, mali hadal kitab, lokacin suka ga littafin su, ce mali hadal kitab, kai wannan irin littafi fa, la yughadiru saghiratan wala kabira, baya barin ƙaramin abu. Duk da yan munakashar da an ka haɗu an kai daru ko ita ga ta nan, subhanallah, la yughadiru saghiratan wala kabiratan, baya barin ƙaramin abu balle babba, illa ahsaha, face ya kididdige. Wa wajadu ma amilu hadira, za su samu abin da suka aikata gashi na halarci. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya zalunta kowa. A wani wuri Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, ko wace rayuwa ta tsaya ta yi dibo ta ga menene ta gabatar domin gobenta. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha khabirun, lalle Allah masani ne kuma mai zai ba ku labari bima ta'maluna, ga abin da kuka aikata. Wala takunu kalladhina, kada ku kasance kamar waɗannan nasullaha da suka manta Allah, ana tunatar da su Ubangiji sai suka ce ina, fa ansahum anfusahum, zukatan suka mantar da su game da abin da ya shahi sha'anin gobe alkiyama. Ulaika humul fasiqun. Gaba ta gaba, kaifa kanat salaf fil muhasaba, yaya magabata suke a wajen wa kansu hisabi. Wa hadha Umar bin Khattab, wannan Umar, ga misali na farko, Umar bin Khattab radiyallahu anhu ma Anas bin Malik, tare da Anas. Ma'ana akwai kissa wadda take mashhuriya wadda ta faru tsakanin Anas bin Malik da Umar radiyallahu anhu. Hina kharaja Umar fi dhillil layl, wata rana Umar radiyallahu anhu ya hita a tsakiyar dare, tunani ne kowa ya yi kwana, ashe Anas bin Malik bai yi bacci ba, sai bi Umar da baya da baya da baya da baya. Ya ce ina nan biye da shi, ina nan biye da shi, hatta da khala fil ha'id, har sai na ga ya shiga cikin wani lambu. Yana shiga cikin wannan lambu sai ɗaya na ga ya zauna. Fasami'tuhu yaqul, sai ji shi yana cewa ya amiral mu'minin, la tattaqiyanna Allah aw la yu'adhibannaka. Yana wa kansa wa'azi yana cewa ya amiral mu'minin, wallahi ko dai ka ji tsoron Allah, ka yi adalci ga wannan jagoranci da Allah ya baka na al'umma, aw la yu'adhibannaka, ko Allah ya yi maka azaba. Yana ta yin haka sai can zuwa asuba Anas bin Malik ya ce sannan Umar ya hito ya dawo gida, zato ne babu wanda ji shi yana faɗin haka. Kaga yadda magabata suke wa kansu ne muhasaba. Haka ma idan ka diba Umar bin Khattab, Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, kamar yadda aka kawo, ya kasance idza fatathu salatun fi jama'atin, idan sallah ta kucce mai a cikin jam'i, ahaya tilkal laila, musamman idan sallar dare ce irin sallar isha'i, in ta kucce mai bai samu jam'in sallar isha'i ba, yana raye wannan dare ga baki ɗaya. Wannan dare qiyamul laili zai yi gaba ɗaya, in yayi isha'i sannan ya bi da qiyamul laili, saboda ganin cewa ai ya samu raguwa ta lada babba. Wa kana yawman akhara salatul maghrib, wata rana ya jinkirta sallar magriba bai ba hatta tsala kaukaban, har sai da wasu ainihin tauraru guda biyu suka hito, alamar cewa dare ya dan bayyana kenan ko. To sanadiyar wannan ya je sallar magriba, amma ganin cewa ya aikata zunubi shi gani ne ya yi laifi, fa ataqa raqabatayn, sai da ya je ya ɗiyauta baiwa guda biyu, wuya guda biyu ya ɗiyauta, ma anna waqta sala lam yakhruj, tare da kuma lokacin sallar ma bai wuce ba. To dai ba ku gan jama'a, yanzu mu yanzu haka kawai za a ga ya taho wai buɗin baki ya kai, buɗin baki ya kai, har aje a yi sallar magriba a dawo, sai can gam da isha'i sannan ya tashi ya ta shamsham. Ma zalika, tare da haka bai ganin ma kai ne shi mai laifi ne. Allah ka shirya da mu. Na uku, wa hadha Hanzala radiyallahu anhu.
Wannan Hanzala, yadda Allah tabbata a gare sa, innahu wasafa nafsahu bin nifaq, ya siffanta kansa da minahici, hina laqiya bi Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu, lokacin da ya haɗu Sayyidina Abubakar, yadda Allah tabbata a gare sa. Kun san kisa ko? Hanzala radiyallahu anhu wata rana yana kan hanya yana tahiya, sai ya haɗu Sayyidina Abubakar. Sai Sayyidina Abubakar ya ce, "Ya Hanzala." Sai Hanzala ya ce, "Da Hanzala, nafaqa." Hanzala ya ce, "Kai Abubakar, ƙyale Hanzala, wanga ba Hanzala da ka sani ba ne, wanga Hanzala ya koma minahiki." Sayyidina Abubakar ya ce, "Subhanallah, Hanzala, kana musulmi ya kira ma kansa minahici, me yasa haka?" Sai Hanzala ya ce, "Haba Abubakar, ba dole in ce maka na minahiki ba? Muna zaune gaban manzon Allah sallama, yana muna wa'azi, yana karanta muna ahwalul qiyama, mu rushe da kuka, muna ta kuka, muna ta kuka. Amma idan muka taso mun ka koma gidajenmu, mun ka koma matan mu su tarbe mu, su rungume mu, daga nan mu yi lobaya, soyayya, ana dariya, mu ci abinci da sai ka isko muna ta dariya." Ya ce, "Ai wanga mina hecci ne, don kamata yadda muke gaban manzo Allah muna rusa kuka, ko gaban matan mun ka taho gida ma mu rushe da kuka." Sai sannan Abubakar ya ce, "Haba Hanzala, ai wanga ba mina hecci ba ne." Ya ce, "A wallahi ba yadda ba." Ya ce, "To mu tayi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam." Ya ce, "To mu tayi." Suna zuwa wurin manzo Allah sallama, sai sayyidina Abubakar ya ce, "Ya Rasulullah, Hanzala ne na haɗu da shi, kaji, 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 amma na gaya mai wannan ba mina hecci ba ne, ya ce bai yadda ba." Sai manzo Allah ya dibi Hanzala ya dariya, ya ce, "Al-imanu hakaza wa hakaza." Ai wannan shi ya imani, shi ya imani. Ku ta wannan gabana ina wa'azi ku ta kuka, amma in kun ta gida ku saka matan ku huska, ba ka koma cikin gida ba ka ai mutuwa. Shi ya imani koko. Manzo Allah ya ce, da a ce yadda kuke gabana haka nan kuke ko ina, la safahatumul mala'ika, wallahi da sai kun gaisa da mala'iku. Manzo Allah ya ce, ko ni da nake maku wa'azin kuna kuka, kan kuma ce ko ni in shige gida da su Aisha radiyallahu anha, ya ce yana dan lobewa, ai ba haka nan abin yake ba. Manzo Allah ya ce, "Wa hadha imani," ai wannan imani ne. Abun nihi, malamai suka ce ku diba ku gani, saboda ƙarfin imani Hanzala shi ba wai ya zauna ya kira mu wani ya ce wani minahiki ba, shi ka ce ma kai ne minahiki, ga abin da kuma ba minahici ba ne. Amma yanzu ya muke? Yanzu haka tara al-insan huwa munafiqun wala yaqul nafsihi munafiqun, bal yaqul fulanun munafiqun fulan. Duk sharuɗa minahici ya cika su, duk rukunin minahici ya cika su. Ga yanan da wasu biyu, in ka taho gaban ka ya yabe ka, amma da ka ɗaga ya ɓace ka, ya ce ma shege, ɗan iska, ɗan girman kai, ɗan mi. Amma shi bai da lokacin zai zauna ya ce maka ne minahiki. Lokaci na gaba saura kaɗan mu ko na gaba shine an ruwaito Rabi'ata, Ibnu Rabi'a, Allah ya ji kansa da rahama, fatatu raka'atal fajr, raka'atal fajr. Wata rana raka'atal fajr sun kuce mai bai yi ba, amma sanadiyar wannan fataqa raqabatan, sai je ɗiyauta baiwa bi sababi hada, sanadiyar wannan. Haka ma akwai wani cikin magabata, Muhammad bin Wasi' ya yana cewa, law kana li dhunub rihun, da a ce zunubi yana da wari, da a ce ana jin warin zunubi, ma ahadun yajlisu ma'i, ya ce Allah da ba mu iya zama da ni. Da ana jin warin zunubi, ya ce da ba mu iya zama da ni. Ma annahu min kibaril ibadil umma, tare da kuma yana cikin manya-manyan bayan Allah na wannan al'umma. Lokaci ne yana cikin bayan Allah da ana kyauta masa zato, amma ga shi yana wa kai ne muhasaba, yana cewa kai, da a ce ana jin warin zunubi, ya ce ai ni da ba mai iya zama da ni. To yanzu mu ya muke? Ga kanan zunubai sun kewaye ka ko ina, amma ganin haka kai na ƙwarai haki ka samu kai kullun dama gari kamata ka kaɓaci wani, amma ga zunubai sun kewaye ka. Allah ka shirar da mu. Na ƙarshe, Yunus bini Ubaidi yake cewa, inni la ajidu, inni la ajidu, inni la ajidu, la ajidu mi'atu khaslatan min khisal alkhair. Yace wallahi ni na samu ɗabi'u guda 100 daga cikin ɗabi'un alkhairi, la a'lamu anna fi nafsi wahidatan, amma na bibiye su gaba ɗaya ban ga ina da ko guda daga cikin su. Kuma ta abin me za a cewa abin gani kawai na magabata.
Tawadu ne kawai. To amma yanzu muha ga kanan dan wani, astaghfirullah, wani aiki alheri zaka kiris, amma ka kama talla, ka kama talla. Shi gaya akwai ma wani malami da ya ce mana waɗanga ɗabi'un 100 da yake cewa duk ya haɗa su, amma kuma cewa ya kai ai shi gane kai ko guda ma bai da. Duk wani ya zo ya ce ai malam kana ɗabi'u kaza na alheri, kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza, shi ne ya ce ina ai ni ko guda ban da. Amma mu yanzu ba mu da su, amma kuma son ma muka ayabe mu da su. Allah ka shirya da mu. Ibrahim Taimi, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa masaltu nafsi fil janna. Yace wata rana ya kwanta kwana sai ya mahulki, gashi ya ga rayuwa ta a cikin aljanna. Yace akalu min thimariha, ina cin 'ya'yan itacen aljanna, sannan wa ashrabu min anhariha, ina shan ƙoramunta, wa u'aniqu abkariha, ina runguma 'yan matan aljanna. An gane ku? Ehe. Yace sannan kaga daɗi ya kai daɗi ko? Summa masaltu nafsi fin nar, na ayi kuri wajen tafin ko? Summa masaltu nafsi fin nar, ya ce sannan ni koma sai kuma ni ga kaina a cikin wuta, ina cin zaqumiha, sannan ina shan ainihin sadidiha, sannan kuma ina ainihin shan salasilaha wa aglaliha. Fa qultu li nafsi ya nafsi, ya ce sai ni ce ma rayuwata, ya ke rayuwa, ayyi shay'in turidin, shin wai ke rayuwata wai me kika so? Me kika so wai ke rayuwata? Ga ya can na ga aljanna, ina cin kayan aljanna, yanzu kuma gashi nan ke nuna min ga nan ne ina sha azabar wuta. Shin wai me kika so? Aljanna kika so ko wuta? Qalat, sai dai rayuwa, sai ce, sai rayuwa ta ce, uridu an uradda ila dunya, ina son a maida ni duniya, fa a'malu saliha, in aikata aikin gari. Kaga kenan abin da ya kasa nuna mana wannan ya nuna cewa lalle akwai matsala. Sadda ya ga aljannan nan, to aiki ne bai isa ya kai shi aljanna ba daidai wannan lokaci, akwai kurakurai. To shine sai rayuwa ta nuna mai a neman take ya sake komawa a maishe ta duniya domin ya yi aiki na gari. Sai ya ce ma rayuwarsa, fa anti fil amniyatin, lalle ke wannan rayuwa to kina cikin guri, fa'amali, ki je ki yi aiki na alkhairi, litakuni fil janna, domin ya kasance a cikin aljanna. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da na ɗan tsamuko waɗanda ba su a cikin wannan littafin, kuma an nuna min lokaci yayi wanda na so in shiga cikin littafin. Babu lokaci? To, abin da na faɗi daidai, wanda muka karanta daidai, Allah ka ba mu lada. Kurakurai da suka abku, Allah Maɗaukakin sarki ka yafe muna. Insha Allah ta'ala, jibi da mun zo za mu shiga a cikin littafin. Don ni tunani na zama guda ma mu karance shi,